Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, ƙulka ce ya manzo sallallahu alaihi wasallam, ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karantar da ku abinda Ubangiji maɗaukakin sarki ya haramta a kanku. Allah tushriku bihi shay'a. Abu na farko, kada ku haɗa wani da shi a wajen bauta. Wa bil walidaini ihsana, kuma dangane da iyaye ku kyautata musu. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma kada ku rinka kashe 'ya'yanku min imlaq saboda tsoron talauci. Nahnu narzuqukum, mu ne muke azurta ku, wa iyyahum, da su. Wala taqrabul fawahisha, kada ku rinka kusantar munanan ayyuka, ma zahara minha, abin da ya bayyana daga gare su, wa ma batan, da abin da ya buya. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah, kada kuma ku rinka kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta kashewa, illa bil haqqi, sai dai a bisa gaskiya. Zalikum wasakum bihi, da wannan ne Ubangijinku yake muku wasicci, la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Kamar yadda ayar satuttukan da suka gabata mun yi sharhin har zuwa Allah tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa Allah madaukakin sarki da wani. A cikin wannan wasiyoyi har guda 10 da Allah madaukakin sarki ya yi wa al'ummar musulmi a cikin waɗannan wasiyoyi. Abu na farko shine kada ku haɗa Allah da wani wajen bauta, wato ma'ana kada ku yi shirka. Abu na biyu inda za mu tsaya shine umarni da kyautata wa iyaye. Qauluhu ta'ala wa bil walidaini ihsana, kuma su iyaye kyautata musu ake. Ai Allah madaukakin sarki yana muku wasicci, yana umarta ku da ku kyautata ma iyayenku, ku kyautata musu ta hanyar maganganunku da ayyukanku da duk abin da zai faranta musu rai. Allah madaukakin sarki bayan ya faɗi haƙƙinsa na cewa a kaɗaita shi wajen ibada, sai kuma ya fara da mafi girman haƙƙi bayan haƙƙin Allah, shine haƙƙin iyaye. Bayan haƙƙin Allah subhanahu wata'ala da manzansa akan bayi, mafi girman haƙƙi a kansu shine haƙƙin iyayensu. Su rinƙa gaya musu maganganu na karamci kyawawa da ayyuka masu kyau. Duk wani magana da za su furta da aiki da za su yi, ya zamanto wannan abin zai zama amfani ne da iyayensu da farin cikinsu da jin daɗinsu da murnarsu. To duk wannan yana daga cikin kyautatawa. Idan kuma har aka samu kyautatawa, to kaga muzantawa ko saɓawa wannan ya koru. Duk wanda yake kyautata ma iyayensa, to Allah madaukakin sarki ya sanya zai zamto baya munana musu. Ayoyin Alkur'ani da dama a cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana ƙaranta bautarsa da kuma kyautata ma iyaye. A wani waje Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, kuma ubangijinka ya hukunta kada ku bautata wa kowa sai shi, sai ya ce wa bil walidaini ihsana, su kuma iyaye ku kyautata musu. A wani aya Allah ya ce wa wassa rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. A wata ƙira'ar can aka ce wa qada rabbuka, a wata ruwayar kuma wa wassa rabbuka, Ubangiji madaukakin sarki yayi wasicci Allah ta'budu illa iyyahu, kada ku bautata wa kowa sai shi, wa bil walidaini ihsana, kuma ku kyautata ma iyaye, ku kyautata musu. A wani waje yace anishkur li wal walidayka ilayya al masir wa in jahadaka ala alla tushrika bi an ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Allah ya ce ku gode mu kuma su da tare da iyayenku, kuma makoma tana wajena. Idan iyayenka suka yi ƙoƙarin cewa ka haɗa ni da wani wajen bauta, ko suka kira ka akan abin da baka da ilimi, fala tuti'huma, to kada ka musu ɗaha. Wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, wato ka abokance su Ka ɗabi'ance su, ka mu'amalance su a duniya da abin da yake mafi kyau. Wattabi sabila man anaba ilai thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kaga wannan ayar ita hatta idan iyayen ma ba musulmi ba ne ba, kafirai ne ko mushrikai ne, amma Allah ya umarta a kyautata musu ko da suna mushrikai din. Yace amma abin da za a yi idan suka umarce ka da saɓon Allah ko shirka da Allah, to a nan ne ba za ka musu biyayya ba, amma suna da haƙƙin kyautayi. To ballantana ma a ce iyayen kuma musulmi ne, ba za su umarce ka ba da abin da zai saɓa Allah. Duk abin da za su umarce ka, abin da zai gyara maslahar ka ne ta duniya da lahira. Kaga wannan wajibi ne ka yi musu da'a, wajibi ne ka bi su. A wani waje Allah ya ce wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Haƙiƙa mun riƙi kuma mun riƙi alƙawari daga 'ya'yan Isra'il, shine annabi Yaqub. Mun riƙi alƙawari mai ƙarfi tare da su. Alƙawarin shine kada ku bautata wa kowa da komai sai Allah, sannan kuma iyaye ku musu kyautayi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa na tambayi manzo sallallahu alaihi wa sallam ayyul amalu afdal, wani aiki ne yafi a wajen Allah wanda Allah ya fi son sa? Qala, sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyu, sannan Abdullahi bin Mas'ud ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam sannan wanne ne yake bi ma wannan? Qala birrul walidaini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyaye, yi wa iyaye biyayya. Qultu thumma ayyu, sannan nace sannan wanne ne na uku? Qala al jihadu fi sabilillah, shine jihadi fi sabilillah. Ibnu Mas'ud ya ce da na ci gaba da neman manzo sallallahu alaihi wasallam ya ƙara min, da ya ƙara min. Duk waɗannan yana nuna mana girman iyaye da kuma babban haɗarin saɓa musu. Yana daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki baya ɗaga ƙafa a kansa, saɓa ma iyaye. Komai mutum zai yi na saɓo, Allah madaukakin sarki zai iya jirkinta, ba zai kama shi da laifin da abin da ya aikata ba. Amma banda saɓa ma iyaye, tun daga duniya Allah madaukakin sarki yake saka, yake nuna ma abin da kai na ba daidai ba na saba ma iyayenka. Sannan iyaye bayan sun koma ga Ubangiji maɗaukakin sarki, har yanzu biyayyarsu tana nan. Idan suna da rai, muka ce maganganu da ayyuka da duk abin da za ka yi na faranta musu rai, to bayan sun mutu shine yi musu addu'a a dukkan ibadojinka da halayenka. Ka sanya babban abin da yake kanka yi ma iyayenka addu'a bayan sun mutu, domin yana daga cikin abubuwan da zai amfane su. Idza ma tabnu adama in qata amaluhu illa min thalath. Idan mutum ya mutu ayyukansa sun yanke sai abu uku. A cikin abubuwan uku, alwaladun salih yad'u lahu, kai musu addu'a. Shi yasa so da yawa kake ganin password na shiga kwamfutar ka ko buɗe wayarka ko shiga application ka na kuɗi ko shiga wani abinka, da yawa ake sa sunan iyaye. Ka sa sunan babarka, ka sunan mahaifinka, ka haɗa da wasu nambobin. Duk lokacin da ka zo za ka rubuta, za ka buɗe wayarka ka buɗe da sunan, ko za ka shiga wani application da sunan, sai ka ce Allah ka ji kan babata da babana, Allah yarhamuhuma. To wannan zai sa anytime, kowane lokaci kana yi musu addu'a. Da ka danna sunan za ka ce Allah ka gafarta mahaifiyata. Wani application ɗinka na wani banki ka sa sunan mahaifinka, da ka shiga, duk shiga za ka ce Allah ka gafarta mushi, Allah ka ji kan iyayena, Allah ka ji kan baba, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka ji kan hajiya, Allah ka haskaka kabarinta. To kaga wannan zai sa ka da'iman kana yi musu addu'a. Haka duk lokacin da ka yi sallah kada ka manta da su a sujadarka da zaman tahiyarka. Haka duk lokacin da kai wani abu. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu kuma da ake yi wa iyaye shine sadaqatul jariya. Bayan da wani abu da amfani zai rinka kai musu, ko da ba su yi ba, kai a matsayinsu na ɗan. Kuma an tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyata ta rasu, a wata ruwaya mahaifina ya rasu, me ya kamata in mishi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka rinka mishi sadaka.
Ka yi musamman da ruwa, ka je ka samu ƙauyuka da garurukan da unguyoyin da babu ruwa kwaɗai, ka gina rijiya, ka gina burtsatse, ka gina wani abu, ka bayar da cewa sadakatul jariya ne ga mahaifiyarka ko mahaifinka. Shayar da mutane ruwa shine mafifici da gina dukkan wani abu da zai amfanar da mutane. To kaga wannan yana daga cikin shi ma haƙƙin iyayenmu, mu kai ruwa inda babu ruwa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa mutumin da ya tambaye shi shawara, mahaifiyarsa ta mutu, me kamata ya mata? Sannan abu na uku, danginta da ƴan uwanta. Kada ka sake ka ce alaƙa ta mutu, mahaifinka ya mutu shikenan ba kai ba ƴan uwansa, mahaifiyarka ta mutu shikenan ba kai ba ƴan uwanta. A ka ci gaba da saba mata bayan ta mutu kenan. Duk abin da kake wa ƴan uwanta lokacin tana raye, to wajibi ne ka ci gaba da musu, domin ka nuna halarci, ba ganin ido ba ne ba. Dan sun hana jini da ita kake musu, dan sun hana jini da mahaifinka shi yasa kake musu. Yanzu mahaifin baya nan, mahaifiyar bata nan, zaka ci gaba da musu, domin Allah zai ci gaba da kai mata lada kuma yana faranta mata rai. Domin waɗanda take girmamawa, waɗanda take ganin ƴan uwanta da ƴan uwansa uban, ka riƙe su hannu bibi, baka yadda su ba dan uban baya nan, ko dan hajiya bata nan, ko dan mahaifiyarka bata nan. Sannan abokanta da abokansa na mahaifi, duk inda yake da abokai ko take da abokai da zumunci da menene, sai ka kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, zaka ga wata wadda take bara ta zo, manzo Allah ya tashi ya tarye ta, ya zaunar da ita, ya ce ai abokiyar matata ce na Khadija. To ina kuma wadda take ƙawan mahaifiya kuma, shi ma ka nuna mata halacci. Duk wanda suke abokan mahaifiyarka ne, abokan mahaifinka ne, abokan ƴan uwan, to duka ka kula da su. To idan kai wannan shine kana raye suna raye ka musu biyayya, ko bayan sun mutu ka musu biyayya. To idan ɗa yayi wa mahaifansa wannan, to shine ya kyautata musu. Shi yasa Allah yake ta maimaita mana wa bil walidaini ihsana, suna da rai ko kuma sun koma ga Ubangiji madaukakin sarki. Allah ka gafarta ma iyayenmu, ka ji kansu, ka haskaka kabarinsu, Allah ka kyautata tamu. Sai ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, kuma kada ku kashe ƴaƴanku. Sai ce auladukum, domin zai zama aulad yana ɗauka azzukur wal ina, mata da mata, maza, kada ku kashe su min imlaq, saboda sababin talauci, saboda kuncin arziki da kuke fama da shi. Domin wannan shine abin da ya kasance a jahiliya, saboda mummunan ɗabi'unsu na zalunci, sun kasance suna kashe 'ya'yansu. To sai Allah madaukakin sarki yayi hani da kisansu. Suna kashe 'ya'yansu saboda talauci, shine sababin aka hana su kada su kashe saboda talauci. To ina wanda kuma zai kashe 'ya'yan shi ba dan komai ba, ba dan talauci ba, dan wani abu daban? To kaga min babi aula. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan yayi wasiya ga iyaye da kakanni a kyautata musu, domin in aka ce iyaye har kakanni sun shiga ciki. To sai Allah ya biye kuma da akwafin da a kyautata ‘ya'ya da jikoki. Ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq, zalika annahum kanu yaqtuluna auladahum. Ibn Kathir ya ce domin sun kasance suna kashe ‘ya'yansu, kama sawwalat lahum shayatin lizalik, kamar yadda shaydanu suka sawwala musu, suka ƙawata musu. Fakanu ya'iduna albanati khashyata al'ar, sun kasance suna binne ‘ya'ya mata da ransu domin tsoron abun kunya, kada ya mace a ɗauke ta, kada ta je ta yi alfasha, ta yi zina, ta yi ciki, ta jawo musu masifa, kada a ɗauke ta a baiwa, ta je tana baiwa a wani waje. Wa rubbama qatalu ba'da dhukur khashyata al-iftiqar, ya ce wani lokaci kuma suna kashe ‘ya'ya maza saboda tsoron talauci, kamar yadda ya zo Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi, cewa ya tambayi manzo sallallahu alaihi wasallam ayyu dhanbi a'zam, wani zunubi ne yafi girma? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, shine ka sanya ma Allah kishiya alhali shi ya halicce ka, ka haɗa shi da wani a wajen bauta. Qultu thumma ayyu, sannan nace sannan wanne ne kuma mabiyinsa? Qala an tubaniya halilata jarika, Ka yi zina da 'yar maƙotanka ko matan maƙotarka, ka yi zina da ita. Kai da ya kamata ka kiyaye maƙocinka da iyalansa da gidansa, amma ka zo ka yi zina da matarsa ko da 'yarsa. Thumma tala qaulullahi ta'ala, sannan manzo sallallahu alaihi wasallam aka thumma ayyu ya ce sannan mi an taqtula waladaka khashyata an yat'ama ma'aka. Na biyu, kai ka kashe ɗanka tsoron kai ya ci abinci tare da kai. To wannan shine na biyu. Na uku kuma shine ka yi zina da 'yar ko matar maƙocinka. Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan manzala sallallahu alaihi wasallam ya jawo wannan ayan, wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar. Kaga shirka kenan. Yace su ne wanda ba sa kiran wani tare da Allah, su kira wani abun bauta na daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, ko ba sa kashe ran da aka haramta musu kashewa sai a bisa gaskiya. Sai ce wala yazunun, ko ba sa zina. A nan gun Allah madaukakin sarki ya ce wala taqtulu auladakum min imlaq. Imlaq, kamar yadda muka ce, kamar yadda Ibn Abbas da Qatada da Imam Suddi suka faɗa, shine alfaqr, tsoron talauci. Ai wala taqtuluhum min faqrikumul hasil, kada ku kashe su saboda talaucin da kuke ciki. Talaucin da mutum yake ciki, me talaucin da yake ciki? A halin ka shiga cikin talaucin, ba tsoron talauci ba. Shi yasa Allah ya ce a cikin suratul Isra, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kada ku ji tsoro, kada ku kashe ƴaƴanku domin tsoron talauci. Kaga a nan khashyata tsoro ne, kada ku kashe shi khaufan, saboda tsoron min al-faqri fil ajil, talaucin da zaka yi a gaba. Kada ka kashe ɗanka domin shi yasa a nan gun sai Allah ya ce nahnu narzuquhum, a can ya ce wa iyyakum, a nan ya ce wa nahnu narzuquhum wa iyyakum. Sai ya fara da azurta iyayen, sannan kuma ya biyo da azurta 'ya'yan. A can kuma sai ya fara da azurta 'ya'yan, sannan kuma ya zo da azurta iyayen. Wato sai aka fara gabatar a can yayin da ake jin tsoron talauci, sai aka gabatar da cewa Allah madaukakin sarki zai iya azurta 'ya'yan ma. Da haka in ya zama mai arziki kuma wani tsoron talauci zaka ji. Da kuma da aka zo magana talaucin da ake ciki, halin talauci, sai ya ce narzuqukum, mu za mu azurta ku. Sai aka fara da iyayen sannan da 'ya'yan, domin a wannan su suka fi muhimmanci. Kaga kenan Allah madaukakin sarki ya hana mu kashe 'ya'ya. Kashe 'ya'yan nan ya hana waɗancan lokacin da suke yi don tsoron talaucin da suke ciki ko kuma tsoron talaucin da zai iya zuwa nan gaba. To yanzu kaga ba a kashe 'ya'ya, sai dai kuma ta wata hanyar daban. Mutum ya zo ya yi family planning. Malamai sun yi ta magana akan family planning da sauransu, wanda suka ce idan har da cuta da larura to ya halatta a yi. Wato mace ta haihu kuma a cikin shekara ɗaya za ta iya samun haihuwa ciki, ya zamanto ɗan da aka haifa ya cutu ko kuma wanda yake ciki ya cutu, to nan za ta iya tazara haihuwa. Ko ya zamanto an mata CS, tana da wani rashin lafiya, in ta zo haihuwa za a samu tazara har raunin ya warke har a zo a sake mata wata. To in ba wannan ba, duk inda mutum ya ji cewa ai kai ya tara 'ya'ya saboda talauci, saboda menene, to wannan daidai yake da wannan. Kana tsoron talauci ne. Yasa da yawa zaka ji abin da za su ce, ai ni na hana mata na haihuwa saboda wannan talaucin, ya zan yi in ciyar da 'ya'ya? Nanu narzuquhum wa iyyakum. Ai kai ba kai kake azurta kanka ba, ko ba kai kake azurta 'ya'yan ba. Wataƙila wani ɗan da zai zo ma shine mai arzikin. Da yawa Allah madaukakin sarki yana da hikima, sai kaga 'ya'yan ƙarshe su Allah wanda suka zo daga ƙarshe su ya ba arzikin, suka riƙe gidan gabaki ɗaya. A dubu nawa ne aka yi? Shi yasa ko mata da suke cewa ba a musu kishiya, zaka gane shirman su. Wallahi sai ka ga baba ya auri mace ta farko, ya haifi mace ta uku, ya ta biyu, ya auri ta uku, ta hudun da ya aura ta haiho ɗan da ya riƙe duk ƴaƴan da matan gabaki ɗaya da gidan gabaki ɗaya. To yanzu da ba a aure ta ba ya za a yi? Wa zai riƙe ku? Kuma yana nan da yawa, yana nan da yawa.
Zaka ga ɗan ƙasan shi ne. To ke da kin ce in da ba a yi aure ba mashi ba ya zo, to shi duk arzikin da zai kawo miki gida kin watsar da su. Haka babu wani magana in mutum ya tashi yin aure kai yayi. Wataƙila lokacin da zai aure, wanda zai aure wataƙila ita ce za ta zo da arzikin, ko za ta zo da wanda zai tsaya bayan mahaifin ya rasu. Sannan kuma ɗan da kake nema ka kashe, wataƙil bayan shi ne zai zo, shi ne ƙashin bayan arzikin naku gabaki ɗaya. Amma inda larura, inda wani abu makamantan haka, mutum bai da ƙarfi, ba za a ce kawai ka yi aure ba. Mutum bai da buƙatar mace zai aure ta ya batta bai tara da ita, ba za a ce ka yi aure ba saboda baka da buƙata. Mutum akwai matar tana CS ko tana cikin bakwaini take haihuwa, ta ɗauki ciki akai akai, wannan duk za ka yi tazarar haihuwa inda wata cuta. Amma in ba haka ba, ba yanda mutum zai zauna mujarrar kawai shaiɗan ya saƙa mushi wani abu. Shi yasa su kansu wa'ance ai shaiɗan ne ya zo ya musu barbarar tunani. Kai ma kawai kana nan yanzu shaiɗan ya zo ya ma barbarar tunani, ka rinka ganin ai hakan ya fi. To wannan ba haka ba ne ba. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala taqrabul fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kada ku rinka kusanta alfasha ko dukkan wani munanan ayyuka, manya-manyan zunubai su ne alfawahish. Shi yasa wasu malamai suka fassara alfawahish da az-zunubul izamul mustafhasha, zunubai manya wanda kowa yake kin su, yake kyamar su, to kada ku aikata zina, luwaɗi, maɗigo, duk wani manya-manyan laifuffuka. Ma zahara minha, abin da ya bayyana, wa ma batan, da abin da ya ɓuya. Kamar yadda Allah ya ce qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Kace kadai abin da Allah ya haramta, Ubangiji na ya haramta shine manya-manyan zunubai na alfasha, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya, wal isma, da dukkan wani saƙo, wal baghya, da zalunci, bi ghairi haqqi, ba tare da gaskiya ba, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Sannan Allah ya hana a shirka da shi akan abin da bai saukar da wani hujja ba, kuma ya hana a rinka faɗa a ce Allah ya ce abin da kuma ba a sani ba, Allah bai faɗa ba. Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar daga hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi, ya ce Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la ahada aghyaru min Allah, babu wanda yafi Allah kishi. Min ajli zalika harrama al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Saboda haka Allah ya haramta zina da luwaɗi da maɗugo, abin da ya bayyana da abin da ya ɓuya. Sa'ad ibn Ubada a wani hadisin sai ya ce laura aitu ma'amra'ati rajulan la darabtuhu bisayfi ghayra musfahin. Sa'ad yake cewa da zan zo in ga matata da wani mutum suna alfasha, da na dake shi da takobi, ba a gefen takobin ba, da kaifin takobin. Domin misfa shine in kana so ka daki mutum da takobi, ba ka so ka kashe shi, to maimakon ka dake shi a tsaye haka da kaifin, sai ka dake shi da faɗinta haka. To wannan da an ga kayi duka da takobi da faɗi, to so kake ka ji wa mutane da ya ji a jikin shi, ba kashe shi ba. Amma idan aka ga kayi haka ka dake mutum da wannan kaifin takobin, ai kashe shi kake so ka yi. To shine Sa'ad bin Ubada ya ce idan na ga matata da wani mutum suna zina, to zan dake shi da kaifin takobi, wato da niyyar kashe shi. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa qala, sai aka faɗa manzo sallallahu alaihi wa sallam ga fa abin da Sa'ad bin Ubada ya ce. Manzo Allah ya ce ata'jabuna min ghairati Sa'ad, yanzu kuna jin al'ajabi kuke saboda kishin Sa'ad da ya faɗa haka. Fa wallahi la ana aghyaru min Sa'ad, ya ce wallahi ni na fi Sa'ad kishi. Wallahu aghyaru minni, manzo Allah ya ce kuma ki Allah ya fi ni kishi. Min ajli zalika, saboda haka harrama alfawahisha ma zahara minha wa ma batan, ya haramta alfasha ta bayyane ko kuma ta ɓoye.
Me yasa ake cewa ta bayyana? Akwai wanda yake ganin in yayi zina ko ya luwaɗi ko ta yi maɗigo, in ba a ganta ba ta sha. Amma in aka gan shi ne, duk wanda yake aikata alfasha to zai ga in a ɓoye ne zai ga kamar ba komai, ya bar garin su yayi abin da yake ga dama, ya tafi a wata unguwa a wani waje a ɓoye, daga shi sai matar, zai yi abin da ya ga dama. Albalad ma baladak tamshi uryanan, haka wata karin magana Sudanai suke cewa, albalad ma baladak, wai garin da ba naka ba, tamshi uryanan, sai ka tafi tsirara ma tunda ba a san ka ba. To kaga ma batana minha wa ma zahar. Ko mun san cewa mun fassara a baya wazaru zahiral ismi wa batina. To su abin da suke jahiliya suke gani, in kai zina ko kai luwaɗi ko kika yi maɗugo, in aka ganka shine laifi, in ba a ganka ba ba laifi ba ne ba. To sai Allah ya faɗa mana, in kowa bai ganka ba, Allah ya ganka. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah ya haramta fawahisha saboda haka, saboda kishi, saboda ai kai duk wani alfasha da zaka yi da in ma babar wani ko yar wani ko kanwar wani ko uwar wani, dole da ita zaka yi, dole. Shi yasa kaga saurayin da ya zo ya samu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka umarce ni in yi zina ya Rasulullah, i'zalni fi zina ya Rasulullah. Mutane suka taso ma manzo Allah ya ce, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, ku ƙyale shi, zo nan dan saurayi. Ya zo ya zaunar da shi, ya ce, kana so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Sai to ai mahaifiyar wani za ka yi da ita. Kana so a yi da ƙanwarka? Ya ce a'a. Ai ƙanwar wani za kana so ka yi yakka? A'a. Duk ya umbata ƙanwar babarka, yar babarka, ya ce a'a. Ya ce, ya Rasulullahi, ni ma to ba zan sake na roƙan mun Allah kada in sake yi jin ta ma ina santa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ƙirjinsa ya ce, Allahumma ghfir dhanbahu wa ahsin farjahu, ya Allah ka gafarta zunubansa kuma ka tsarkake zuciyarsa, wa tahhir qalbahu, ka tsarkake zuciyarsa kuma ka kare farjinsa. Shi yasa idan mutum ya kamu da alfasha ya rasa yadda zai, yana so ya bari, to addu'ar da zai ta yi, Allahumma ghfir dhanbi wa tahhir qalbi wa ahsin farji, haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mishi. To daga nan kuma ya ce ban sake yin sha'awa alfasha ba a duniya gabaki ɗaya, domin ɓarna ce. Sannan sai Allah ya ce, wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kada ku kashe ran da Allah madaukakin sarki ya haramta muku kashe sai da gaskiya. Wannan nassi ne Allah madaukakin sarki ya hani ta'akidan, kuma yana ƙara tabbatar da abin da ya fice a baya. Domin idan muka ce fawahish shine manya-manyan zunubai, kamar yadda wasu malamai suka fassara, ai kisan kai ma yana daga ciki. To shi yasa a nan gun Allah madaukakin sarki ya fito da shi fili, ya ce kada ku kashe ran da Allah ya haramta. Ran da Allah madaukakin sarki ya haramta shine ran musulmi, namiji ko mace, ƙarami ko babba, fajiri ko kafirin da aka yi alkawari da shi, kafirin amana, duk wannan haramun ne a kashe su. Haramun ne ka kashe namiji musulmi ko mace musulma ko ƙaramin yaro ko tsoho ko mumini mai ɗa'a ko fajiri musulmi, da haramun ne ka kashe su. Sannan kuma haramun ne ka kashe kafirin da ba yaƙi ake ba, yana zaune cikin musulmi, haramun ne ka kashe su, wanda aka yi alkawari da shi. Sai Allah ce illa bil haqqi, sai da gaskiya. Abdullahi dan Mas'ud ya fitar da hadisi, manzala sallallahu alaihi wasallam, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Menene illa bil haqqi din? Sai da gaskiya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce la yahillu damu mri'in muslim, jinin musulmi bai halatta, yashhadu Allah ilaha illallah, yana mai shaida babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, wa anni rasulullah, ya shaida ni manzo sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne, illa bi ihda thalathin, sai da abubuwa guda uku. As-sayyibu zani, ma'auraci mazinaci da aka tabbatar da shaidu guda huɗu suka zo suka gani daban-daban sun same shi turmi da taɓarya.
Wan nafsu bin nafs, da kuma rai, idan mutum ya kashe rai, idan mutum ya kashe mutum za a kashe shi, matuƙar ƴaƴan waliyul auliya uddam auliya waliyan wanda aka kashe suka nemi, domin in aka kashe muku ɗan uwa, waliyai suna da abu guda ɗayan biyu, ko dai kisasi ko diya. In suka ce kisasi, duka suka haɗu a yi kisasi, to kashe mutum za a yi. Idan kuma suka haɗu suka rabu, wasu suka ce a biya diya, wasu suka ce a biya kisasi, ko mutum ɗaya ne ya ce a biya diya, to diya za a biya, domin ya sauke hissarsa shi ta ko mutum ɗaya ne. Sannan kuma ya zamanto waɗanda za a wanda ya kisa, in za a kashe shi, ya zamanto ya yi kisa yana mukallaf, shari'a ta hau kansa, mai hankali ne, shiryayye, ba mahaukaci ba ne, ba yaro ba, ba bacci yake ba ya yi kisa. Sannan ya zamanto wanda ya kashe ɗin yana isma, yana da isma, baya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda uku da aka kace a kashe shi, a kashe su, ya halatta a kashe shi. Wanda ya kashe kafiri, to shi kuma ba za a kashe shi ba, sai dai ya biya diyya. Kuma diyya Allah madaukakin sarki ya faɗa mana yadda kafiran amana za ka ba su diyya, kafiran da ba amana yaƙi ake da su ba, to ba za ka ba da diyya ba, sai dai ka yi azumi. Da Allah madaukakin sarki ya faɗi. Wattariku lidinihi almufariqu lil jama'a, da wanda ya bar addininsa, wanda ya rabu da al'umman musulmi, wanda ya ridda. Da haka hatta muka ce hatta kafirin amana, shi yasa hani da tsoratarwa da narkon azaba ya zo mai tsanani fi qatl mu'ahad, kashe duk wani mutum wanda ba musulmi ba, amma kuma an yi yarjejeniya da shi, wanda yake in ma dai ya nemi a yi aminci da shi ana yaƙi, in ma kuma shi baya yaƙan mutane, ko ya nemi a tsare shi ya fake a wajen wani musulmi, to haramun ne wannan a kashe shi. In mutum ko ya kashe shi, to kuma ya shirya faɗa ga Ubangiji maɗaukakin sarki. Domin Imamul Bukhari ya fita hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe wani kafirin amana, lam yarah ra'ihatal janna, ba zai ji kanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 40 aman, ita ko aljanna ana jin kanshinta a tafiyar shekara 40. Sayyidina Abu Huraira, Allah shi yarda da shi, ya fitar da hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafirin amana, lahu zimmatullah wa zimmatu rasulihi, yana ƙarƙashin alƙawarin Allah da alkulawar manzo da alƙawarin manzo sallallahu alaihi wasallam, faqad akhfara bi zimmatillah, to haƙiƙa ya warware alƙawarin Allah. Fala yara ra'ihatal jannati, ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 kharifa, kuma ita aljanna ana jin ƙanshinta tafiyar shekara 70. To wannan kuma fa kafirin amana kenan, to ina wanda ya kashe musulmi mumini? Shi yasa Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. Ka duba abin da aka tara mishi. Ma yanzu gashi kisa ya zama kamar wasa kawai, mutane wasu na wa sallah suke, har idi suke, har hajji suke zuwa, wai kawai su shiga daji su rinka kashe mutane, wai sai an ba su kuɗi. Sai ka tambaye su, wai ka ji ana cewa wai suna cewa wai an zalunce su. Wai ba a zalunta a Najeriya ba? Dan an zalunce ka, an hana ka, kawai sai ka je ka yi ta kashe waɗanda ba su ji ba su gani ba. Wannan ƙarya ne, zalunci ne. Kuma duk za su, kowa zai amshi rabansa a lahira. Duk wanda kuka kashe, da duk wanda kuka raunana, da duk wanda kuka yi taure, akwai ranar da za su cakume ku gaban Allah, sai ya rabbi sal hadha lima qatalani, ya Allah tambayi wannan me yasa ya kashe ni, sai ku yi bayani a wajen Allah, sai ku ce an cuce ku ne. Duk wanda ya kashe haka kan abin da bai kan waya, sai a cika mutum kuka, ba san kowaye ba. Wani mai amfani ne da iyayensa da ƴaƴansa, shi yake ɗaukar nauyinsu, an zo karɓar wayarsa kawai a caka mishi wuƙa. Wani kan musu, wani ma na bal, arnan banza suna can suna kafirai suna motsa jiki, Kai kana kallo ka tashi musu da ɗan uwanka musulmi ka caka mai wuƙa. Kaga duk wannan rashin sanin addinin Allah ne. Wa man qutila kuma mazluman faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl. Sai Allah ya ce innahu kana mansura. Duk wanda aka kashe sai Allah ya taimake shi. Wa man qutila mazluman, duk wanda kawai aka zalunce shi aka kashe shi, faqad ja'alna liwalihi sultanan fala yusrif fil qatl. Domin sanya hujja mai ƙarfi ga waliyansa su nemi a yi mishi kisasi ko a biya su diyya. Fala yusrif fil qatl, kada ku rinka kisa kawai a ran damali ku rinka kashe mutane. Innahu kana mansura, lalle wanda aka kashe sai Allah ya taimake shi ranar tashin alkiyama. Ba wanda zai kashe wani ya zauna lafiya ko a duniya ko a lahira. Sai Allah ya ce zalikum wasaqum bihi, da wancananka ne muke wasiya da shi. Waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa tun daga ka a yi shirka, a kyautata ma iyaye, kada a kashe rai, kada a yi alfasha, kada a yi kaza. To duk waɗannan wasiyoyi ne Allah ya muku la'allakum ta'qilun, ko kun hankalta. Ashe duk wani mai hankali to ba zai aikata waɗannan abubuwan ba. Shi yasa malamai suka ce ai duk wani mai hankali to ba zai aikata wannan ba. Tunda Allah madaukakin sarki ya ce domin haka ne muka muku wasiya, domin ku hankalta, ku gane, ku bi umarnin Allah, ku bi hanin Ubangiji madaukakin sarki. Ba wani wanda zai yi wannan laifuffuka sai hankalinsa ya gushe daga jikinsa, saboda bai da hankali shi yasa ya shirka, bai da hankali shi yasa ya saba ma iyayensa, bai da hankali shi yasa ya kashe wani ko ƴaƴansa, bai da hankali shi yasa ya alfasha, bai da hankali shi yasa ya kashe ran da bata ji bata gani ba. Wannan hauka ne da rashin hankali yake sa mutum ya aikata wannan. Amma ba yanda za a yi mutum yana cikin hankalinsa, mai hankali da ya san akwai ranar hisabi da zai aikata waɗannan ababe. Sai Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wala taqrabu.
ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعها وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا ذلكم وصاكم به لعلكم تذكرون.
Na'am, Ubangiji madaukakin sarki ya ci gaba da cewa a cikin wasiyoyin da yake mana, ya ce wala taqrabu malal yatimi, kuma kada ku kusanci dukiyar maraya illa billati hiya ahsan, sai da kyakkyawan niyya, hatta yablugha ashudda, har sai sun kawo ƙarfinsu, har sai ya kawo ƙarfinsa. Wa auful kaila wal mizana, Allah ya ce ku cika alkail, mudu na awo, wal mizana, da mizani na nauyi, bil qisti, da adalci. La nukallifu nafsan illa wus'aha, ba ma tsora marai illa wus'aha, sai abin da za ta iya. Wa idza qultum, kuma idan kuka tashi faɗar magana ta shaida ko bayani akan wani, fa'adilu, ku yi adalci, walau kana za qurba, ko da ko ya kasance ɗan uwanku ne na jini. Wa bi ahdillahi awfu, kuma alƙawarin Allah ku cika. Zalikum wasaqum bihi, da wannan ne Allah madaukakin sarki yake muku wasicci da shi, la'allakum tadhakkarun, ko kun wa'astu. An karɓo daga Ata ɗan Sa'ib an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce yayin da Allah ya saukar wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan, kada ku kusanci dukiyar maraya sai da abin da yake kuna da wata kyakkyawan niyya. Yace wa innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara Fa sayaslawna sa'ira. Lalle waɗanda suke cin dukiyoyin marayu da zalunci suna kwankwada wa cikin su wuta ne, kuma da sannu za a saka su cikin wuta ta sa'ira. To akwai ɗaya daga cikin sahabbai da sahabbai wanda duk akwai maraya tare da dukiyarsa, tare suke cin abinci, tare suke sha, ya haɗa dukiyarsa da dukiyarsa. Yana jin wannan kawai sai ya zo ya ware dukiyar yaron ake mishi abinci. In aka mishi abinci bai ci ma ba yaron, to za a ajiye abincin, ba wanda zai ci, ba zai ba kowa ba, har abincin ya lalace. To wannan ya zamanto har sun sahabbai da yawa ya tsananta a gare su, suka ambata manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah sai yake ba mu labari, wa yas'alunaka anil yatama, suna tambayar ka dangane da marayu dukiyarsu. An mutu an bar min maraya, yaro ne kankane, na haɗa shi da iyalaina, ga kuɗinsa kamar 500,000, ga 'ya'yana, to na ware ma girkinsa don ka in haɗa da girkina, to abin zai zama mushakka a yi ma girkinsa. In aka dafa mau gwangwanin shinkafa shi ɗaya da abincinsa da komai, don kan mu haɗa a ci, to kuma in aka zo in ya ci kaɗan ya bari, ni da 'ya'yana da almajirai ko ana jin yunwa ba za a ci ba, domin muna suna tunanin innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulma. Kuma sai a bar wannan abincin, kuma abincin ya lalace a zubar, shi bai ci ba. To kaga wannan ai akwai haram, akwai damuwa. To shine suke tambayar ka dangane da maraya za su yi. Qul islahu lahum khair, ya ce ka faɗa gyara abu da yin maslaha akan duk abin da za a gyara dukiyar maraya khair, shine alkhairi. A sanya ta a cikin kasuwanci, a bunƙasa ta dan kai ya cinye, a sai wani fili a ajiye mar, a sai wani asset a ajiye mar, a yi sai wani share, duk wannan yana da alkhairi. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, in kuka ɗauki ɗan wani abu daga cikin su kuka cakuɗa da kuɗin ku ake abinci tare a zuba mashi ma, wannan babu wani abu, ƴan uwanku ne. To daga nan sahabbai sai suka tafi suka cakuɗa abincinsu da abin shansu da abubuwa da dukiyar marayu. To kaga yadda ake sahabbai suke taka tsantsan. Yau dubu nawa ne aka cinyewa marayu dukiya? Babban wa kawai ya hau kan kuɗin 'ya'ya ƙanana, ana ji ana kallo, a ƙiraba gado, sai abin da ya tasarrufi da shi. Ƙannan uwa yayyan uwa, ko ƙannan uba yayyan uba, haka dai ake ta cin dukiyoyin marayu. Su yi su yi ma a raba gadon wani a ƙi rabawa. Wasu na shan wahala kuma wasu na jin daɗi. To kaga duk wannan zalunci ne. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara. Abin takaici ma akai dukiyar maraya a raba dan su fita wajen alƙali, shi kuma alƙalin ma ya ci kuɗin, ko ƴan kotun su ci kuɗin, saboda tsabar rashin imani. Babban halakar mu ita ce kowa in ka je ka same shi sai wanda Allah ya kiyaye me zai samu shine a gabansa. To wannan ita ce babban halakar mu. Kuɗi su ne babban halakar mu. Shi yasa komai ke tafiya ba daidai ba, saboda kowa shi dai ya samu kuɗi, ta halal ne ko ta haram ne, kai dai kawai dai harkar da aka yi mai ka samu ita ce harka. In za ka yi wahala ka je ka dawo, in ba komai to gobe ba za ka yi ba, ka zo ka yi ta faɗa kawai wahalar banza na sha, kai ba wani aiki fi sabilillahi, ba wani aiki a lahira mutum ya samu lada, kawai ni ban samu komai ba fa wannan sai kai da kawowa. Shikenan shedan ya zo ya rinka ziga ka, kai maza ka fidda kanka. Allah ya ce to ku kiyaye dukiyoyin marayu, kada ku ci musu hatta yablugha ashudda, har sai sun kai ƙarfin su sun balaga. Ya'ani hatta yahtalim, kamar yadda da yawa daga cikin salaf suka yi, har sai sun yi mafarki, sun fara mafarki, sun balaga. Yace wa auful kaila wal mizana, kuma ku cika mudu da mizani.
Duk abin awo da ake aunawa ku cika shi, in za ku saya shine, in za ku sayar shine, ka a sa hannu, ka a haɗa da riga. Wani in ɗan ƙauye suka kawo mishi gero da wake, shinkafa zai saya, yana da kwano na musamman shi zai auna. In aka tafi aka ajiye aka zo saya, yana da kwano da zai fito. Wani in ya zo awo haka zai riƙe da hannunsa da meye duk ya tattara a kwano ya zuba. In ya zo aunawa haka zai sai ya kakkaɓe ya fito hannunka ya tsaya tsaf sannan ya ɗauko. Wani har da rigarsa haka yake haɗawa ma duk ya biya kwaɓa. Wal mizan, wasu kuma mizani nauyi kenan, in aka zo a rage kilo ɗin in zai saya, in zai sayar kuma ya ƙara shi ya saita shi. Haka mai duk yana ciki, mai a tatse lita duk a rage mata, kana ganin tana juyawa an saka ma lita 10 nan ko 9 ce, saboda an je an matse ta. Allah ya ce kakku yi wannan. Allah ya umarta mu tsayar da adalci. In za mu abin duk abin da za ka yi, ka yi daidai, kwano ne guda ɗaya, shi za ka auna, shi za ka aunar, ba wani ƙari ba wani amoja. Shi yasa Allah ce wailul lil mutaffifin, babban musifa ta ba ne da tsananin azaba ya tabbata ga wanda suke tatfifi, wanda suke danne mizani ko suke danne mudin awa. Au allazina idza ktalu ala nasi yastawfun, sune in suka je za su aunowa za su auna daga wajen mutane suna cika mudu. Wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun, idan suka za su aune kuma su tauye. Ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun, Allah ce wannan ba sa zaton cewa za a tashe su gobe kiyama. Liyawmin azim, rana mai girma, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da za su tashi a gaban ubangijin talikai. Allah fa gabaki ɗaya akwai al'umman Annabi Shu'aib gabaki ɗaya halaka su yayi fa, kawai laifin su tauye mudu. Muku gashi nan in yadi ne za a auna ma haka sai an tauye, in ka je mai sai an tauye, in ka je kilo sai an tauye, in ka je awo sai an tauye. Mutane kawai suna rayuwa akan haram, kai ka ce za su je wajen Allah ba za a tambaye su ba. Kuma sai Allah ya tambaye ku. Ni 'yan kasuwa da masu awon yadi da masu awon gidan mai da masu menene, duk wanda aka ce akwai wani wazani, kilo ko nauyi ko kwano ko awo ko mita ko a ƙasa fili a auna mita, wallahi wannan mutum in dai sana'arsa ya yi algush to bala'i ne yake ciwo kansa wajen Allah. Duk abin da za a auna daidai. Allah ya ce la nukallifu nafsan illa wus'aha, ba mu dora wata rai sai abin da za ta iya. Wato in dai kai iyakar ƙoƙarin ka kiyaye kwanan shine ka cika shi ka auna, aka zo saye shine dai ka cika shi ka auna daidai sai Allah. Wataƙila wannan lokacin da ka auna ba a sanin ka ba, wataƙila bai kai wanda ka sayar ba, wanda kai dai ka yi ihtiyayi iya abin ga, to Allah ba zai kama ka da wannan ba. Wa idza qultum fa'dilu walau kana za qurba, idan kuka tashi magana ku yi adalci. Kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist. Duk abin da mutum zai aikata da na kusa da kai, da wanda ka sani, da wanda baka sani ba, da ɗan ƙungiyarku, da wanda ba ɗan ƙungiyarku ba, da ɗan garinku, da wanda ba ɗan garinku ba, da yaranku, da wanda ba yaranku ba, da jininku, da wanda ba jininku ba, da addininku, da wanda ba addininku ba, in dai me da magana ta zo ka faɗi gaskiya, ka yi la'akari da wannan dangantaka ta duniya gabaki ɗaya, ka kalli Allah. Shine wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Ko waye, ko ɗanka ne, ko matarka ne, ko babanka ne, in aka zo zaka ce mishi a'a gaskiya ba haka aka yi ba, baba ne bai baka da gaskiya, kaza da kaza da kaza ya faru. In za ka yi magana akan mutane ka faɗi gaskiya, kaka ce ai ƴan ƙungiyarka ne za ka ɓoye, ko ƴan uwanka ne, ko ƴan garinku ne, ko ƙabilarku ne. Wa idza qultum fa'dlu walau kana za qurba. Kunu qawwamina bil qist, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist.
Ku tsaya adalci, wannan da shi sammai da ƙasai suka haɗu. Wannan shine musulunci. Ba ruwana da ƙanena ne, wana ne, matata ce, ya ta ce, da matarka da 'yan aikin gidanka in aka yi faɗa za ka ji kowa. In matarka ce ke gaskiya ba ki kyauta ba, ke kika zalunce ta. Yar aikin, eh, yar aikin ba musulma ba ce ba. Allah sai ya tambaye ni. Dole ka tsayar da adalci in za ka yi a ko menene, ba ruwanka da dangantakarka da mutum. Wa bi ahadillahi aufu, kuma duk alƙawarin da kuka yi da Ubangiji madaukakin sarki ku cika. Kun yi alƙawari da Allah madaukakin sarki, za mu bi umarninsa, za mu bi hannu da abin da ya hana mu a littafinsa da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, to mu cika wannan alƙawari. Sai ce zalikum wasaqum bihi la'allakum tadhakkarun. Da wannan ne Allah yake muku wasiya, yake umartar ku da shi, da ya tabbatar a kanku kun wa'astu, kun hana duk abin da aka ambata a baya, la'allakum tadhakkarun. Ku wa'astu, ku hana duk abubuwan da aka aikata a baya. Lokaci yayi, idan Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa sai mu tashi wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.